Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fargar Jaji, wanda marubuciya Aisha Abdullahi Yabo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A bayan mun tsaya ne a inda ni dai Ummi, dan Allah ki bawa Abba haƙuri, ya yi haƙuri ya bari na auri Abdul. Wallahi zan iya mutuwa idan har ba shi aka aura mun ba. Hararta ta yi, ai sai ki mutu ɗin, sakarya wacce ba ta jin lallashi. Wato ke zuciyarki ta yi nisa ba ta jin kira. Allah ya baki sa'a ki yi ta haukan, ke ce dai za ki wahala. Don ba abin da za a fasa a mutuwa ko hisabi. Ta bar mata ɗakin rai a ɓace, tunda ta koma ɗaki ta kwanta komai ya kwance mata. Shin da wace kalma zan yi amfani da ita da zai sa a fahimci zuciyata, a fahimci Abdul fa rayuwata ne? Tunda ya koma ɗaki ya kasa zaune ya kasa tsaye, ya rasa mafita. Na gama fahimtar da gaske Aisha ba ta sona, ya zama lallai na san abin yi. Dole na yi ƙoƙarin samarwa rayuwarta farin ciki, ko da kuwa hakan na nufin ni zan rasa nawa farin cikin. Da wannan tunanin ya kwanta. Gab da magariba Hanna da Fatima suka shigo, Ummi kaɗai suka tarar a tsakar gida. Ina wuni, Ummi? Lafiya lau Hanna da Fatima, ya iyayen naku? Suna nan lafiya, sun ce ma a gaishe ki. Madalla, ina amsawa. Aisha na nan? I, ku shiga, tana ɗakinta. Kwance suka same ta ta kudindine cikin bargo, zama suka yi gefenta. Lafiya kike kuwa? Buɗe idanunta ta yi, zazzaɓi nake, ayya sannu. Haba, shi yasa ba mu ganki a Islamiyya ba, Allah ya sawwaƙa. Ashe kuma wani abu yake faruwa, yanzu muka rabu da Abdul. Da sauri ta tashi zama ta yi, don Allah da gaske yana ina? Ya tafi, dama ya zo ku haɗu ne ya samu, ya kuma samu baki zo ba. Ya faɗa mana duk abin da yake faruwa, gaskiya ban ji daɗi ba wallahi. Ki bari kawai Hanna, so suke su kashe mana rayuwa. Kowa ya ƙi fahimta ta. Fatima ta girgiza kai, Aisha, na faɗa miki gaskiya, wallahi Allah ki manta da duk wata soyayya can. Ki yi wa iyayenki biyayya. Allah na tuba, Nasir ai miji ne da kowace mace za ta yi fatan ya kasance mijinta. Ya fi Abdul komai, wallahi ki yarda da abinki. Da sannu na tabbatar da zai mantar da ke wani Abdul can. Hararta ta yi, lallai na tabbatar da ba kya ƙaunata tunda ba kya ƙaunar farin ciki na. A yanzu komai ma za ki iya faɗa, amma na tabbatar da a gaba za ki fahimci son ki nake. Ni kaina Fatima na yi irin wannan tunanin. Yaya Nasir namiji ne abin so ga duk wacce ta samu dama, amma kuma ki sani shi so ba ruwan shi, so shi uman halitta ne wallahi. Faɗa mata dai, wai har take tunanin zan bar Abdul na zaɓi Nasir. Ni me ya shafe ni da wani kyansa? Na yarda so shi umi ne, amma su kuma iyaye da suka zama silar wanzuwar mu a duniya, suka ɗauki tsawon lokaci wajen tarbiyyantar da mu, tufatar da mu, ciyar da mu, da kuma ilmantar da mu da kyautata mana ta kowace siga, sai mu nemi baƙanta musu akan namijin da ya ganta da cikakken haƙoranta da girmanta da wayonta. Anya wannan tunani ne mai kyau? A'a, kar ki mini gurguwar fahimta. Ba nufi na kar ta yi wa su Abba biyayya ba. Kawai ina so ki fahimci girman da so yake da shi. Amma ni kam na ce kar ta bi iyayenta a kan me? A'a wallahi, ki rufa mana asiri. Dafa kafaɗar ta Fatima ta yi, kin ga ƙawata. Dan Allah ki yi ƙoƙari ki danna zuciyarki, ki manta da wata soyayya wacce ba ta da tabbas. Ki karɓi soyayyar iyayenki, ki musu biyayya. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba za ki taɓa yin da na sani ba. Ture hannunta ta yi, kin ga Fatima, in har kin san ba mafita za ki nemo mini ba, to don Allah ki kama bakinki ki tsuke, domin ba zan taɓa fahimtar wannan karatun naki ba. Magana fa ake ta aure, wanda rayuwa ce mai zaman kanta da ake fatan a yi shi matuƙa raba. Shine kuma sai na yarda na karɓi abin da bana so, na kuma tabbatar da ba zan iya yi mishi biyayya ba. Na je na yi biyayya wa iyaye, shi kuma na kasa yi mishi biyayya na kai kaina wuta. Ina, wallahi ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. Tashi Fatima ta yi, ai shi kenan, sai ki yi abin da kike ganin shi ne daidai, amma ki sani matuƙar muna tare wallahi ba zan fasa faɗa miki gaskiya ba. Ko ki ɗauka ko kar ki ɗauka, na dai fita. Haƙƙin zamantakewa. Sannan abin da kika sani ne, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai abin da kake so, tabbas za ka ga abin da baka so. Ki yi nazari sosai kafin ki yanke hukunci. Hanna, kin tashi tafiya ko kina nan?
Je kawai, idan na sallah zan zo. Ok, sai an ku, Allah ya baki lafiya. Bayan fitar da dukkansu suka yi tsaki. Ke manta da ita ƙawata, bata san so bane shi yasa take wannan soki burutsun. Wallahi ki iya ƙoƙarin ki kar ki bari a kashe miki rayuwa. Domin auren dole in banda masifa ba abin da yake cikinsa. Maganar kenan Hanna, ai na tabbatar maki idan sama da ƙasa za su haɗe ba zan taɓa yarda ba. Allah dai ya ɗora ki a kansu. Abdul ya ce yana so ku yi magana, ya za a yi? Abba fa ya hana ni fita. Ko da bakin gate ne wallahi. Ina cikin tashin hankali. Ki bari gobe zan zo sai na baki wayata ku yi magana. Yanzu ma dan ban zo da ita ba ne, na kuma san da zarar na koma gida ma ba za ta bari na fito ba. Gaskiya ne, na gode Hanna, na ji daɗi sosai da zuwanki. Dan Allah kar ki manta ki zo da wuri. Tashi dai tana gyara hijab ɗinta, kar ki damu ba zan manta ba, ni na tafi tun kan mama ta fara nema na. Na gode, ki gaida mama. Washe gari bayan azahar Hanna ta shigo kamar wata munafuka saɗaf saɗaf, sai da ta leko ta ga ba kowa sannan ta yi wuf ta faɗa ɗakin Aisha. Ta samu ta idar da sallah. Har na cire rai da zaki zo wallahi, kin san dole zan tafi makaranta. Dawowa ta kenan yanzu dai ga wayar, ba zama zan yi ba. Dan ban so Ummi ta ganni kar ta gano mu. Idan mun fito Islamiyya sai na zo da sunan na zo duba ki na karɓi wayar. Na gode Hanna, har abada ba zan manta da ƙaunar ki gare ni ba. Haba kar ki damu, zaman tare kenan ai, taimakon juna shine amana. Na tafi. Aha, sai kin dawo. Cikin sanda ta fita gidan, sai dai ta yi shuka a idon makwarwa. Ummi da take bakin ƙofa idanunta akan Hanna har ta fice. Riƙe baki tai, anya kuwa yarinyar nan zuwan nan nata ba wata munaƙisa suka shirya da Aisha ba? Fitowa ta yi, bari na duba ta. Aisha na ganin fitar Hanna ta yi saurin yi wa ƙofar ki, ta dawo ta zauna kan gado. Tana ƙoƙarin kira ta jiyo muryar Ummi, Aisha, buɗe ƙofar nan. A firgice ta tashi tsaye, na shiga uku, idan ta ga wayar nan ai na kaɗe. Wayyo Allah, ya zan yi? Aisha! Da sauri ta shiga ban ɗaki sai da ta daidaita numfashinta, na'am Ummi, ina ban ɗaki ne. Fitowa ta yi da sauri ta kashe wayar gaba ɗaya ta ɓoye ta can ƙasan katifa sannan ta je ta buɗe ƙofa. Me kike nake ta magana kika mini shiru? Ta yi magana tana hararta, ina ban ɗaki ne shi yasa. Gefenta ta bi da ta shiga ɗakin tana faɗin, me kuke ƙullawa ne ke da ƙawarki Hanna? Zuciyarta ta fara bugawa da sauri da sauri, cikin ƙoƙarin ɓoye tsoron da ke zuciyarta ta ce, ba abin da muke ƙullawa, kawai ta zo duba ni ne. Na kasa yarda da hakan, musamman yadda na ga ta fita kamar wata munafuka. Tabbas da akwai wani abun. Wallahi ba komai Ummi. Bata ce da ita komai ba, ta je wajen gado ta ɗauke fululluka, bata ga komai ba. Ta yaye zanin gadon ba komai, ta dudduba wardrobe. Gyaɗa kai ta yi, idan dai an dafa a ɓoye, ai ba a ci a ɓoye. Ramin ƙarya kuma ƙurarre ne. Ta kaɗa kai ta fita. Zaman dirshan ta yi a kan kafet tana sauke ajiyar zuciya, wayyo Allah. Da ta ga wayar nan da na shiga tara. Ya zama lallai na yi taka tsantsar kan Ummi ta ramfo ni na shiga uku. To amma ya zan yi magana da Abdul? Shiru dai tana tunani, ga tsoro ya hana ta ɗauko wayar. Kai kuma wannan dogon wuyan da kake ta yi na me? Nasir ya shafa wuyansa yana murmushi. Ato, mace dai aka sani idan za ta yi aure takan yi rama. Saboda kulafucin barin gida ba namiji ba. Amma da alama ɗanki dai ya shiga layinsu. Wai haka ne Nasir? Dariya ya yi, ba bakin magana kenan. Abba ya yi maganar yana murmushi, gyara zamansa yana faɗin, dama na kira ka ne na faɗa ma. Ka fitar da komai na sashinka. Ko zuwa gobe ne, jibi za a kawo kayan ɗaki sai a sanya komai kafin zuwa ranar ɗaurin auren. Sannan an jima ku je kasuwa tare da Maryam ku haɗa kayan lefe. Insha Allah Abba, Allah ya ƙara girma, amma na haɗa kayan lefe kaɗan ne kawai ba su ƙarasa haɗuwa ba, su ma na tura kuɗi, zuwa yamma zan je na karɓo. Yanzu Nasir kaya ka haɗa baka faɗa mana ba? Ku yi haƙuri Ummi, ba na so na bar muku komai ne, kuma idan har na faɗa ba za ku bari ba, wannan ya sa ban faɗa muku ba. Jinjina kai Abba ya yi, fuskarsa cike da murmushi, ba komai, Allah ya yi albarka. Zan tura ma kuɗi ta akawun ɗinka sai ka ƙarasa wasu shirye-shiryen naka. Abba ka bar su, akwai hidindimu a gabanka.
Ba na son jin hakan. Idan har ban yi muku ba waye zan yi wa? Godiya da addu'a yana mai ƙara girmama su a zuciyarsa, tare da Ummi suka fito a ɗakin. Har zai fita ta kira shi ɗaki, suna zuwa ta bashi kuɗi masu yawa da wasu kaya, karɓa yayi, waɗannan kayan fa.
Naka ne, zuwan da na yi Saudiyya na gan su sun mini kyau na siya wa Aisha. Kai kuma na ce zan siya na ajiye zuwa sanda za ka fitar da matar aure. To ashe ma abin din na gida ne. Don haka ga su ka haɗa cikin lefen. Zan shigo ɗakin naka idan na gama aiki sai na ga abin da ya kamata a ƙara. Murmushi ya yalwata a kan fuskar shi, gaskiya dogayen rigunan nan sun yi kyau sosai Ummi. Allah ya saka da alkhairi. Ban da bakin da zan gode muku sai. Yi mini shiru, ba na son jin komai, kai ɗana ne, duk abin da na ma kaina na yi wa. Don haka ba godiya a tsakaninmu. Sannan ina so ma ne maka magana a kan shirmen da Aisha take yi wanda na tabbatar shi ne ka sa a ranka har kake zubewa a tsaye. Ka yi ƙoƙarin cire damuwar a ranka, yarinta ce. Da zarar an yi auren kai ne za ka sauya ta da kanka har ka juyo da hankalinta izuwa kanka. Kwantar da kanshi ya yi a kafaɗarta yana mai saukar da ajiyar zuciya. Ummi, ina jin tsoron kar abin da take faɗa ya kasance hakan ne har zuciyarta. Idan har ya kasance da gaske ne zai yi wahala na iya sauya ta. Ba zan so na zama silar saka ta a cikin damuwa ba. Ka daina kawo waɗannan tunanin a ranka, shi ne yake sa kana jin rashin ƙwarin gwiwa a kanta. Kai dai ka ci gaba da addu'a kawai, insha Allah. Ya faɗa murya a sanyaye domin dukkansu ya gama fahimtar ba za su fahimci ko hango abin da yake ji da gani a tare da Aisha ba. Da gaske take ƙinsa. Gab da magariba Hanna ta shigo gidan da sallama ta tarar ba kowa a tsakar gida. Da sauri ta nufi ɗakin Aisha. Ummi da take cikin ta fito. Ai ƙawar taki ba ta nan. Turus ta yi tare da juyowa zuciyarta na dukan uku uku. Ina wuni Ummi, na ɗauka ma ba kowa. Dan ina ta sallama na ji shiru. Lafiya lau. Ai kuwa dai muna nan, ƙawar taki ce dai ba ta nan. Dama na zo duba jikinta ne, ashe ta samu sauƙi. Sauƙi ya samu, Allah ya ƙara sauƙi. Ta faɗa tana mai barin wajen. Har ta kai ƙofa Ummi ta ƙwalla mata kira. Hanna, na'am. Ƙarasawa ta gabanta tana faɗin, na san Aisha ba za ta rasa faɗa miki abin da yake faruwa ba. Za a yi aurenta Juma'a insha Allah. Za ta tafi wajen dangi, ba lallai ki sake samun ta a gida ko kin zo ba. Shiru ta yi, to ni ya zan yi? Wayata ta dawo hannuna ne. Ba abin na yi magana ba kuma na daɓa wa kanmu wuƙa. Kin ji ko? Maganar Ummi ce ta dawo da ita daga zancen zucin da take. I a'a, sam ba mu yi maganar ba saboda ko da muka zo ta ce ba ta jin daɗi. To Allah ya sanya alkhairi. Idan ta dawo a faɗa mata ta kyauta da bata faɗa mana ba. Za mu zo idan ta dawo ranar bikin. Ai kuwa zan isar mata da saƙon don bata kyauta ba. Jiki a sanyaye ta yi wa Ummi sallama. Aisha da take kicin an sa ta yin girkin dare ta share hawayen da suka zubo mata a fuska. Tsinkayo muryar Ummi ta yi, ko kukan jini za ki yi sai dai ki yi ta yi, amma ba zan sake bari ku haɗu da ita ba. Don zuciyata ta kasa yarda da ita. Maza ki gama kwashe tuwon, idan miyar ta ƙara dahuwa ki duba kuɓewa na nan a cikin roba ki kaɗa. Kai kawai ta gyaɗa tana ci gaba da kwashe tuwon. Sai da ta tabbatar sahu ya ɗauke kowa ya kwanta sannan ta samu natsuwar ɗauko wayar. Bayan ta tabbatar da ta rufe ƙofa da tagar ɗakin ta dawo ta zauna tsakiyar gado. Kiran na shiga ya ɗaga. Haba Hanna, tun ɗazun nake ta kiran wayar a rufe. Me ya faru, ba ku haɗu da ita ba ne? Kuka ta fashe da shi, ni ce fa. Ummi ce ta so ta gane shi yasa na kashe wayar. Ajiyar zuciya ya saukar kafin daga bisani ya ce, rashin jinki ya jefa ni a tashin hankali. Ina ji kamar zan mutu Aisha. Ina jin fiye da yadda kake ji Abdul. Ban san ya zan yi ba, da gaske Abba ba zai taɓa sauyawa ba. Tabbas hakan ne domin iyayena ma da suka zo ya tabbatar musu da hakan. Kar ki so ki ji irin faɗan da su Baba suka yi mini akan na tura su neman aurenki bayan na san da maganar wani a kanki. Kifa kanta ta yi a jikin fulo. Yanzun ya za mu yi to? Na rasa dukkan tunanina Aisha. Kawai dai na sani ba zan iya jurar ganinki a matsayin mallakin wani ba. Kuma ba ni ba, komai zai iya samu na wallahi. Ya kamata ki yi wani abun don Allah. Ban san me zan yi ba, na yi iya ƙoƙarina amma kowa ya ƙi fahimta ta. Ranar fa har duka na Abba ya yi, ashe ya gan mu sanda na zo wajenka. Numfashi ya ja yana mai furzarwa, duka Aisha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri, da yardar Allah zan mantar da ke duk wani ƙunci da aka sanya ki. Ni dai fata na ki bani haɗin kai, ba zan taɓa barin ki ki da na sani ba. Kar kai shakku akan komai da za ka nema a wajena, matuƙar hakan zai sada mu da cikar muradinmu, koyaushe ina tare da kai. Faɗa mini me kake tunanin za mu yi da zai sa mu yi nasara? Shiru tai tana tunanin jin abin da ya faɗa mata ya matuƙar sa ta fargaba.
Kin yi shiru. Ina jin tsoro fa Abdul. I na sani dole dama za ki ji tsoro, amma ki sani a wannan lokacin ba mu da mafitar da tafi wannan ɗin, dole ne mu ba tsoro baya matuƙar muna so mu zama mallakin juna. Shi kenan ma, amma fa dole da safe na mayarwa da Hanna wayarta. Ga shi Ummi ta hana ta zuwa gidan nan, bare na ce ta sake kawo mini wayarta. Shiru ya yi cikin nazari kafin daga bisani ya ce kawai mu tsara komai a yau ɗin yadda ko ba waya mun san da tsarin. Kawai alfarmar da nake nema a wajenki, ki riƙe mana alƙawari don Allah kar ki sauya. Duk wahala duk rintsi na maka alƙawarin ba zan taɓa sauyawa ba. Haka suka raba dare suna fira har katin Hanna ya ƙare, ya kira nashi katin ya ƙare. Ta duba WhatsApp don ta masa magana sai ta tarar ta sa WhatsApp ɗin key, haka ta koma ta kwanta ba don ranta ya so ba. Washe gari tana jin motsin Kasim tsakar gida ta leƙo ba kowa, da sauri ta fito tare da janyo shi zuwa ɗakinta. Lafiya anti? Ni wallahi har kin tsorata ni. Don Allah kar mini alfarma Kasim. Aiken ka zan yi wajen Hanna amma sai ka mini alƙawarin ba za ka faɗa wa kowa ba. Kallonta yake. Alƙawari kuma? Eh, don Allah, don Allah, shi kenan na yi. Na gode. Ta faɗa tana ciro waya a cikin zani, ga shi ka kai mata. Ta manta ne da ta zo. Karɓa ya cikin mamaki, amma anti hakan da kika yi daidai ne? An hana ki waya kuma ki ara a wani wajen? Ce fuska ta yi, ni fa ban ce da kai ara ne ba, mantawa ta da ita. Kuma dai ka muna alƙawarin ba za ka faɗa wa kowa ba. Gyaɗa kansa kawai ya ba don ya gamsu ba, ya ɓoye cikin jakar makarantarsa ya fice. Ajiyar zuciya ta ta koma ta kwanta tana jin komai na duniyar nan baya yi mata daɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.